Assalamu alaikum warahmatullah. 'Yan uwa, da fatan kuna lahiya, alheri yake muku. To, labarin ƙasar mu Niger da labarin ƙasashe namu na AES, insha Allah abubuwa dai na ƙaruwa, abubuwa na alheri, abun alfarha. To, daga Niger, kamar yadda muka gani, gyaran ƙasa da neman kare ƙasa, tsaron ƙasa kenan. Mun gani ministan tsaron gida, General Salifou Mody, ya yi tahiya ƙasar Turkiya. Mun gani yadda aka karrama shi sosai na cewa an nuna ma ƙasarmu akwai kima yanzu, kuma wannan cikin ƙara ƙarfin alaƙa ne tsakanin Niger da Turki na harkan tsaron gida, na harkan bunƙasa arziki, na harkan ƙara hulɗa ta tahiya. Kar mu manta da cewa Turki suna cikin ƙasashen da ake kyakkyawan zaton cewa su ma za a ba su fili na tonon arziki namu na cikin gida, musamman ma uranium. Abu ne ba a sa shi a hannu ba, amma kwanakin baya babban tawagan su ta zo Niger don su sasanta bisa wannan tahiyan da su da ƙasar Rasha. Harkan ƙasashenmu na AES. Mali, mun gani da sun buɗe kamfani inda su ma za su fara tono ma'adanin lithium. Ma'adanin lithium, amfanin shi ga ƙasar Mali zai bunƙasa musu arziki sosai. Amfanin shi ga ƙasashen kuma namu na AES zai ƙara mana gyaran hulɗa na kasuwanci, tun da wannan ma'adanin na lithium abubuwa da yawa ake yi da shi. Yawanci babu wani batir wanda ba a sa mashi lithium, da shi ake yin energy batir, ko na mantir, batir na waya, batir na mota, batir har ma irin wannan da muke sawa a cikin fitilolinmu da sauransu. Lithium ana aiki da shi cikin yin wasu kofuna da wasu kwanoni, sai ku ga an ce musu ga kwanoni na irin wannan faɗi ka karye kamar 'yan China da ake faɗin su, ko kuma kofuna irin wa'annan na ceramic na shan kafe da sauransu. Banda su kuma ana aiki da su cikin wasu ceramic na gini, sannan ma harkan hallahiya ana aiki da lithium cikin yin wasu magunguna wanda na harkar likita ne wannan, musamman abin da ya same su. Sannan su ciki yanzu a Mali a shekara guda za su samu riban miliyar 71 na sefa. Miliyar 71 na sefa riba kawai na cikin abun. Matasa kuma za su samu aiki sosai, za a kama a bunƙasa ƙasa. Shi da kanshi General Assimi Goita cikin maganan shi ya ce wannan abu ne wanda 'yan Mali duka suna jira, wanda zai bunƙasa musu arziki, wanda zai kama musu su yi tahiya. Allah ya ba su sa'a, Allah ya ƙara bunƙasa arziki namu na ƙasashen AES. Burkina Faso, Captain Ibrahim Traore da baya gajiya da aiki. Mun gani ya je ya buɗe kamfani na biyu na yin tumatum na kwankwani. A cikin Burkina suke shifka tumatum kinsu, a cikin Burkina za su maida shi tumatur na kwankwani. Wannan kamfanonukan abun da Ibrahim Traore yake a Burkina, wasu su kamfani ne wanda sun wahala har suna neman su haɗi, sai su tallafa da kuɗin 'yan ƙasa a sa a yi asusu, a zo a zuba jari don a kama a ci gaba da wannan harkan. Gashi nan yanzu nan da babu jimawa ba mun gani da kamfani ne ko kuma da tumatum na kwankwani na ƙasar Burkina ne zan murka yi. Mun gani sosai yadda yake ƙoƙarin kare ƙasa, mun gani sosai yadda yake adalci a cikin ƙasan shi na cewa duk wani azzalumi wanda baya aiki ko mai cin arzikin ƙasa a ɓoye yana sacewa, Captain Ibrahim Traore yana hiddo shi a hukunta shi kuma a cire shi ma daga aikin da yake. Har manyan sojawa idan suka yi wasu 'yan kwanaki ba su ta yi ba, wallahi su ma ba su huce su taka doka ba, sai dai doka ta hau su a kore su daga aiki. Harkokinmu kuma da ECOWAS. ECOWAS su dai sun ce yanzu akwai wannan wata shiddan da suka ƙara daga janvier mai zuwa zuwa watan juillet mai zuwa. Sun kallafa wannan bawan Allah, shugaban ƙasar Senegal Bassirou Diomaye Faye, wai ya ci gaba da zarganiya ya gani zai iya sasantawa na cewa wai ƙasashen nan namu guda uku suna iya dawowa cikin ECOWAS. To, yanzu muna iya gani kenan nan da wasu 'yan watanni ko kuma wasu 'yan satuttuka shi shugaban ƙasar Senegal ta yi sabka ziyara a Mali ko Burkina ko Niger cikin sasantawa. Su dai shugabannin AES sun rance sun ce babu ruwansu, fitansu daga ECOWAS ta tabbata, kuma suna nan suna shiryawa don su ga ne tahiyansu za ta kama ta yi kyau ko ma bayan sun hita. Kenan muna fatan da ka musamman ma harkan kuɗi, harkan fasfo, harkan bunƙasa arziki, harkan tsaro, harkan adalci sosai ƙasashen AES kenan za su diba don su ne wa'annan abubuwan asalin tahiya. Wannan su ne labarurruka da na tattaro muku a yau, sai mu haɗu da ku kenan a wasu bidiyo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.